Salim.
Na'am.
Ya kamata mu yi abin da za mu yi, amma ka tsaya kana ta wani kwana-kwana.
Kina tsoron kar Ikilima ta dawo to ki ci duka kenan ko?
Ba kaina nake tsoro ba, kai nake tunani kakkare ya kashe ragon layya.
Kar ki damu, kuma ki kwantar da hankalinki. Ikilima ma ba ta nan. Ta tafi Kaduna, kuma ba yanzu za ta dawo ba. Kin ga sai mu sakata, mu wala, mu yi duk abin da za mu yi.
Nan wuni nan kwana.
Ko? Kin san me za ki yi? A jarwar tu. Mu shiga daga ciki, za ki tafi da jakanki ne ko za ki bata nan?
Duk ɗaya.
Hmm?
Duk yanda ka ce.
Mu je ciki. Wai zai damun haka kike?
Wai ni?
Eh?
Ai ni na fa haka. Kana mamaki na ko? Ai ni da kake gani na ɗin nan. Wallahi na wuce duk sanin ka.
Na yadda wallahi. To ke yanzu rayuwarki ko tsoro ma ba kya ji?
Ka ga alamun tsoro a fuskata? Ai ni akan ka wallahi zan iya komai.
Komai za ki iya, ba kya tsoron to yanzu mata za ta dawo ta ce ta fasa miki kai?
Kai baka ji tsoro ba sai ni? Wallahi daidai nake da ita. Kawai abin da yasa zan raga mata saboda kai, saboda ina son ka.
Yanzu kin san me? Yanzu dai a shirye kike.
A shirye nake.
Bara na shiga neman kayan ki.
Ko in zo ma.
Bara na shiga zuba mana ruwa ko?
To shi kenan.
Idan na fito ke ma sai ki shiga ko?
To a dawo lafiya.
A'a, zi manyan arna.
Ai sai ma mun haɗu. Kai da ka je ka yi wankan ka dawo.
To shi kenan.
Haƙuri mijina. Na san ban kyauta maka ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Bayan na fita gida, sai na yi wa Hajiya waya cewa ga ni na ɗauko hanya. Sai ta ce min ai Khalid ɗan gidan Anty Salima ta Abuja an kwantar da shi a asibiti. Sun tafi can. To ganin cewa ban bar Kano ba, sai na yanke shawarar dawowa gida. Amma kafin nan, ne ta kiran ka a waya, ne ta kiran ka a waya in gaya maka. Amma wayar bata shiga ba. Allah ka yi haƙuri. Yayana ga ruwa na shirya maka shan a banɗaki ka je ka yi wanka. Don Allah yayana ka yi haƙuri. Wallahi ba da gangan na ɓata maka rai ba. Ba na ƙauna a ganka cikin damuwa. Ka taimaka ka yafe min. Wallahi in baka yafe min ba ban taɓa jin daɗi a rayuwata ba. Gwamma ma in mutu da in ci gaba da rayuwa. Domin in har na mutu a haka, ba zan iya samun rahamar Ubangiji ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka taimaka ka yafe min ka ji. Ka ɗan yi min murmushi ko na da sanyi a cikin zuciyata. Ka yi haƙuri, ka yafe min. Don Allah. Yayana, ka fito daga wankan? To bari in ɗauko maka kayanka da za ka sa. Inda dai na san kalar kayan da kake sawa amma ban sani ba yau ko kana da waɗanda kake son in ɗebo maka ka saka.
Ki bar shi ma kawai. Ba zan canja kayan ba.
A bar shi? Wai me yayana me yasa kake yawan damuwa ne akan wannan lamarin da ya faru? Ya kamata a ce ka daina damuwa. Ni dai kai wa laifi ko? To ni na riga na yafe maka. Ya riga ya wuce, ni kai wa laifi kuma na riga na yafe maka. Dan Allah ka daina yawan damuwa akan wannan abu. Ka ji? Na ce na yafe maka. Ko baka yarda da yafiyar da na yi maka ba. Ni kai wa kuma na yafe maka. Shikenan a riga a wuce wurin. Sharrin shaiɗan ne. Kowa baya wuce ƙaddararsa. Babu.
Ni ina fara.
To shikenan ni ma bari na gama shirya kayana sai in zo in same ka. Yayana ka yi kyau. Kamar kar in bar ka ka fita. Bari.
Ka zauna sa ka gaba in ta kallon ka ina jin nishaɗi a zuciyata. Ka manta wayar ka, wurin ɗauko maka.
Na gode.
Allah ya raba ka da mugun ji da mugun gani.
Amin, na gode.
Allah ya baka nasara, ya baka sa'ar abin da ka fito. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Sai na dawo. Na gode.
Sai ka dawo da lafiya.
Kai ka kai ka kai kai kai. Salim, Salim, me zan gani haka? Ka nutsu, ka kama kanka, ka fita daga idona in rufe. Matarka ta gaya min dukkan abin da kake ciki. Ka same ni a gida. Wannan maganar ba za ta yi a nan ba. Dukkan abin da kake aikatawa, ka fi ni saninsa.
Umma!
Ashe haka kake? Baka da mutunci? To ina gargaɗinka, ka je ka sami yarinyar nan ka bata haƙuri. Domin idan baka bata haƙuri ba, ina tsoron maka rayuwarka. Domin rayuwarka tana cikin haɗari.
Hajiya ce miki ta gaya miki wani abu ne ko ta ce na mata wani abu ne?
Ta gaya mun komai, ba abin da bata gaya mun ba. Ba abin da bata gaya mun ba. Yanzu in ba don ka samu wannan yarinyar mai haƙuri mai mutunci ba, ai da tuni ta haɗa ina ta ina ta tafi tafiyar ta gidansu. Ta je ta gaya wa iyayenta komai abin da ake ciki.
Ki haƙuri Hajiya, zan je ba ta haƙuri.
Ka kyauta.
Kilima kenan. Ni na san da walakin goro a miya. Dubi irin wayan da yake rikewa. Ko Instagram ko WhatsApp baya yi. Ke ga malama ko? To ki sani wannan maganar sai kowa ya ji shi, sai na faɗa mutane.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin ga ke ƙawata ce, wannan maganar ma bata daga ni sai ke.
Ke ga malama ko?
Ba haka ba ne, amma ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji.
Zan je in samu abokinsa Isa Garba in gaya masa wannan magana.
Ni dai ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri.
In gaya masa halin da ake.
Ki yi haƙuri dan Allah, kar ki gaya ma kowa wannan magana.
Salim kenan. Ka bani mamaki Salim, ka ɗauko 'yar mutane kana cin amanarta. Tar wallahi.
Kinga, kinga, baki ji ba.
Salim, ba haka ake rayuwar aure ba. Rayuwar aure ta sha bamban da rayuwar bariki. Me yasa ka aikata haka? Ka sani ba alƙawari ka ɗauka da kanka, amma gashi ka kasa cikawa. Ya kake tsammani idan hajiyanka ta samu labari? Ni kaina na yi mamaki, kuma na ƙaryata abin, amma gashi yanzu na gasgata. To abin da nake so da kai, ka yi gaggawan gyara kuskurenka, domin in baka yi haka ba komai zai iya lalacewa. Amma a ce wai kamar kai Salim sai yanzu kake fita aiki? Salim, lafiya kuwa? Me yake faruwa?
A Isa, ba komai wallahi, ba komai. Ba komai. Ba abin da ya faru.
Yana me yasa kake yawan damuwa ne? Na fuskanci tunda abin da ya faru kana yawan sa kanka a damuwa. Ka daina yawan sa kanka a damuwa. Ni ɗan ne na yafe maka. Komai ya wuce, ka daina tunanin komai. Komai ya riga ya wuce. Kaji, ka saki ranka da Allah ka yi haƙuri. Bari in je in gyara mana. Yayana, lafiya ya na ganka haka? Me ya faru? Wuƙa kuma? Wannan wuƙa me za ka yi da ita? A'a.
Ngo.
Me za a yi da ita wannan wuƙar?
Ki haƙuri karɓi. Na gaji. Na gaji gaba da ci da zama da irin wannan halin da nake ciki a rayuwata a duniya. Na zo janki ne kawai. Ina so ki yanke min hukunci akan abin da ne miki. Na zo janki ne da wannan wukar. Ina so ki yanke min wuya in mutu. Ko ki burma min a ciki na in mutu. Idan kuma kina ganin mutane za su iya gane wannan abin, to ki bani guba in ci in mutu. Inda kin ga ba wanda ya san me musabbabin mutuwata. Na gaji wallahi, na gaji.
Ba zan iya kashe ka ba, saboda baka yi min komai ba. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba na son ka mutu ka bar ni, don ina son mu ci gaba da daddaɗar rayuwa. In kana tunanin abin da ya faru ne, to ka sanarwa da zuciyarka cewa babu wanda ya sani. Daga ni sai kai sai Allah, sai kuma ita yarinyar. Kana tunanin zan tuna maka asiri ne? Kai fa mijina ne. Idan na tona maka asiri, kaina na tonawa. Na san abin da za ka iya, na san wanda ba za ka iya yi ba. Hakan ma ka ɗauka cewa ƙaddara ce, domin shi bawa baya wuce ƙaddararsa. Ni kaina zan iya tunawa.
Da Allah ki haƙuri fa, kar ki ga ina ta binki tun da na taho kina ta tafiya ina binki. Wallahi ba wani abu ba ne, kar ki ɗauka ko wani abu ne. To akwai dalilin da yasa ni yawancin dai zan ganki kin dawo daga makaranta ko da littafi a hannunki ko da wani abu, to wannan abin ina jin daɗin sa. Kuma abin yana burge ni sosai wallahi.
To na gode ƙwarai.
Yawwa, dalilin da yasa ce to nace sai na biyo ki na zo na shaida miki abin da yake faruwa.
Na gode ƙwarai wallahi.
Gaskiya ne, a ba komai wallahi yawwa.
Na gode.
To na biyu kuma da Allah akwai wata magana da nake son na yi da ke, amma idan har ba za ki damu ba, ina so da Allah ki dan bani lokaci yadda zan zo gida na same ki.
Magana kuma? To, magana? Allah ya sa ta alkhairi ce.
Aha, wani Allah yadda mata alheri ce, insha Allah. Sai ki kwatanta min gidan idan na zo kin ga ko da zuwa anjima ne idan kina da lokaci sai.
Na zo na same ki sai mu.
Gaskiya ne to magana kwatancen gida? Ai ni na zo gida ma ka ga gidanmu nan.
Ah, nan ne gidanku?
Eh, nan ne gidanmu.
To.
Kuma koyaushe dai in ka zo za ka iya samu na. Don gaskiya in na dawo daga makaranta ba inda nake zuwa ina gida.
Gaskiya ne. To ba damuwa, na gode. In Allah da koda zuwa anjiman ne zan yi ƙoƙari na bullo insha Allah.
To shikenan ba damuwa, na gode.
Na gode. Ki haƙuri fa. Na gode.
Ba komai, na gode ni ma.
Ki gaida gida, na gode.
Ah.
Sannu, kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To ki haƙuri fa, kar ki ga irin kullum in za ki wuce ko in zo in dinga tsayi da ke ko wani abu. To dalilin da yasa ce na ce yanzu ma sai na taso na zo har inda kike, kuma na nemi dama na ce ki bani, kika bani. To ba wani abu ne yasa ba gaskiya illa yabawa da ni da hankalinki da kuma duk abubuwan da kike yi ina kula da ke, in ga kin dawo a natse, kin dawo daga makaranta, kin shiga gida ba wani abu ba wani waye. To shi yasa wannan abun ne kuma da yake gaba ɗaya sai abun yake burge ni. Kuma duk abubuwan da yake a cikin rayuwa ina kula da ke duk abin da zaki. Kuma babban dalilin da yasa na zo wajen ki ba komai ba ne illa ni son ki nake yi, kuma so nake miki na gaskiya ba na wasa ba. Idan kuma har za ki amince mini na rayuwa, to ni dai ga magana da na zo da ita kuma a shirye nake.
Dama ai ni addu'a ta kullum da nake yi Allah subhanahu wata'ala ya kawo min wanda yake so na tsakani da Allah da gaskiya. Kuma sai gashi cikin hukuncin Allah, Allah ya amsa addu'ata. Ya kawo min kai. Ina ganin to in dan wannan ne ba matsala. Na amsa maganarka.
Gaskiya na ji daɗi. Kuma daman kin san a ce kiwon mutum ake yi ba kiwon dabba ake yi ba. Duk abin da ɗan adam yake a cikin rayuwa ana lura da shi kuma ana kula da shi. Saboda haka duk wani motsin da zaki ko ki fito lokaci akan ido na kike yi har ki je ki dawo. To tunda kin amsa min wannan magana tawa na ji daɗi kuma na gode da abin da kika yi mini. Yanzu abu ɗaya da ya rage min kawai, idan kin shiga gidan ki gaya musu cewa ga maganganun da muka tattauna da ke kuma ga abin da na zo da shi.
In dai wannan ne baka da matsala. Idan na shiga zan gaya musu yadda muka tattauna da kai kafin ka zo ka gabatar da kanka a gurinsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To na gode fa sosai, Allah ya saka da alheri.
To ni ma na gode.
Na gode, na gode wallahi, na gode sosai.
Na gode. Ka gaida gida. To ba gashi ba yanzu an wuce wurin. Da ina ta cewa ka shiga ka je kai musu bayani kana cewa kai tsoro kake ji kada ka ƙi karɓuwa. Na san hakan ba za ta faru ba da ba. To gashi ai yanzu an riga an wuce gurin.
Ba haka ba ne, kin san ita rayuwa duk abin da za ka yi ka auna. Wani lokaci za ki ga sai ka je ka zauna kai wa iyaye bayani abubuwan ga abin da yake faruwa ga abin da yake faruwa. Ƙarshe kuma sai a zo a samu matsala da kaso.
Wani lokaci kuma ba daga su ba ne. Shi saurayin za a je gama magana ya komai a tsaida magana. Ƙarshe sai kiga an samu matsala daga shi.
Gaskiya ne.
To kin ga irin wannan abun shine za ki ga jama'a da dama wani lokaci kowa fahimtarsa daban. Amma ni gaskiya na ji daɗin yadda suka karɓe ni kuma yadda suka yi min bayani. Ki ga mama irin bayanin da ta yi mana har abin dai da na faɗa ko muka faɗa shi suka faɗa. Allah ya sa shi ne mafi alheri.
Su dama iyaye burin ta Allah ya ba 'yarsu miji ta yi aure.
Gaskiya ne.
Domin gaskiya shi ne fatansu.
Gaskiya ne.
Kuma ni iyayena ina da kyakkyawar fahimta tsakanina da su.
Kuma daman kin san shi iyaye suna da haƙƙi akan 'ya'yansu. Haka shi ma kuma ɗa yana da haƙƙi akan iyayen shi. Mutum zai ga cewa iyayensa suna yin wani abu wanda ba daidai ba, to an yarda da cewa ka je ka zauna a cikin nutsuwa ka gaya musu cewa wannan ɗan abun fa da ake yi akwai ɗan kuskure a ciki. Su ma kuma idan sun ga abin da ba daidai kake yi ba, za su sanar ma cewa wannan abun fa da kake ba akan layi kake ba. Kuma duk mutumin da yake so ya gama da duniya lafiya, ya bi maganar iyayen shi. Kin ga dai abu kaman wasa gashi abu har ya kusa ƙarewa. Kuma damar rayuwa duk abin da aka ce masa an sa masa rana to wallahi sai ya zo.
Gaskiya ne.
Kaman yau nake zuwa gunki nake ce miki ni kaza ni kaza ni kaza. Yau gashi ni gaba ɗaya bikin nan sauran sati guda.
Wallahi gaskiya ne. Ai dama ka san shi abu wuyarta a sa mai lokaci.
To yanzu abin da zan ce miki kin ga na farko dai ni talaka ne. Ba ni da komai. Ɗan abin da yake hannuna zan je na ɗan kakkarimo na kawo miki wanda zaki ɗan sai wani abu ko kuma akwai abin da zaki ɗan yi zan baki. Ki yi ɗan amfani da shi amma fa sai dai haƙuri. Sannan ni gaskiya duk irin wannan harkar bidi'a bidi'an nan da ake yin an zo yin biki a yi fati a kashe kuɗi a zo ana wani kaza gaskiya ni ba zan ba. Ki je dai ki zauna ke da ƙawayenki ku yi walima a yi tunasarwa akan duk wani abu da ya dace.
Gaskiya ne to. Ai in dai wannan ne dama faɗuwa ta zo daidai da zama.
Gaskiya ne.
Tunda ni dama gaskiya irin waɗannan bidi'a-bidi'an fati ina ne ina ne na harkan aure ni ma ba ni a cikin shi.
Gaskiya ne.
Sabida duk abin da aka fiye masa irin waɗannan bidi'a-bidi'an faɗar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallama, to abun ba zai je ko ina ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa duk bikin da aka yi masa irin wannan bid'ar babu inda yake zuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni ma baya cikin tsari na kuma bana so. Kuma na ji daɗi da na same ki ke ma akan wannan tafarkin na haka.
Ayyuka ne gaba ɗaya suka min yawa, yanzu ma haka zan je wani wuri ne aiki. Ashe abu kuma yana ta matsowa kuma.
Wani irin kuma yana matsowa, abu ai ya riga ya zo, saura fa kwana 2.
Amma kin san mu ne amara ƙirjin biki. Wallahi kin gani ma yanzu zan je nan wasu sabgogina ne, amma idan kin je gida ki ce ma Hajiya ina gaishe ta.
To ba damuwa.
To shikenan, sai kin dawo ko?
Na gode, sai an jima.
Ki gaida Hajiya kin je gida.
Aha, za ta ji insha Allah.
Kika ce kun haɗa baki?
Ya aka yi haka?
Ai yanzu nan muka haɗa mutuniyar ai.
Da Allah.
Allah.
To ko unguwa ta je?
A ta ce min dai gida za ta je, sai na ce mata idan ta je gida ta gaida Hajiya. Ya lafiya na ganka nan?
Wallahi. Ni ma ka san aibi na kawo ai.
Tuma abin nan ya matso fa.
Ya kake abin ka ka ce ka manta. Wallahi ni ma na zo karɓa aibin nan ne suka ce mun wai sai ƙarfe 4.
A wancan lokacin bayan na dawo daga makarantar Islamiyya ni ma na ga motar ka. Amma ban san cewa kai ba ne. Sai da ka ƙara dawowa a karo na biyu. Kai min bayani. Na tabbata amma da ka san cewa wace ce ni a baya, ba zan taɓa burge ka ba. Ballantana har so na isa muhalli a zuciyarka.
Amma me yasa kika ce da na san ki a baya da ba za ki taɓa burge ni ba?
Saboda ni abar ƙyama ce.
Kin san fa yau abin nan.
Yau ba?
Ki san yadda zaki ki tsara mom and dad ki fito. Kin san fa yau till down ne.
Sai gobe ki ce. Ƙawata kenan. In dai wannan ne ba damuwa, na sai da zan tsara su kuma in je in kwana ba wata matsala a gida.
To kin ga Aisha, Lami, Samira, kin san fa mu za su bi. An jima kaɗan jira suke mu doka musu waya.
Yawwa. Wa yake miki waya ne?
Kin ga wani garawa.
Kai maza mutanen mu. Ai kina ji ko? In ba wannan ne akwai wani saurayi na da niwa waya. Ba sai ya zo ma kawai ya kai mu ba?
Shi yasa nake son zama da ke. Ki san me? To bi amfanin ɗa namiji. Ai amfanin mu kenan da maza. Su zo su biya mana buƙatun mu na kuɗi. Su ɗauki mota su ja mu su kai mu inda muke so, ko ba haka ba ne ba? Ki zo mana da shisha. Kin san fa yau sai na ganni akan takarda ina.
Sai kin yi kilu kenan.
Da Allah ki kira shi mana. A'a, ya ban mu a cikin rana a tsaye? Ki kira shi.
Bari in kira shi. Hello? Ya za ka zo ka shanya mu a nan gurin sai ka ce wasu kayan wanki? Eh, kaga malam, idan ba za ka zo ba kawai ka gaya mana. Sai mu san yadda za mu yi. To gaskiya ka wuce minti 5 baka zo ka ɗauke mu ba, gaskiya ka zo ba za ma ka same mu. Kawai ma ka yi zaman ka.
Kin ga kashe. Kashe da Allah.
To shikenan. To mun baka. To.
Kashe kake bata mu.
Mun bashi minti 5 wai.
Ha, mu da muke da gara 1, gara 2, gara 3, kaza 1, kaza 2, balangu 1. Ya tsaya na bata miki lokaci?
A ta kenan.
Ai mu in ban da Allah da ma'aikin Allah babu gaskiya a cikin zuciyarmu. Wannan kawai ka ba mu kuɗi. Yankan rake kawai. Allah ya duba yan sai ya kira wani ba canja.
Shi ya ɗauka ma wani son sa ake. Kin ga mu bashi minti 5 ɗin, idan bai zo ba kawai sai mu kira wani ya zo. Kamar mu da muke da su ga su nan bila adadin a hannu.
Yanda ɗauki ɗa namiji kamar rigar jikina ne in cire in canja. Namiji kamar riga ce.
Ƙawata Ina yin ki.
A cire shi a canja. Haba.
Ina yin ki ƙawata. Kai.
Wallahi ina kallon time. Kin ga dai an zo an sauke mu. Ba zai yiwu mu tattara mu shiga gida ba. Ni fa kin ga gaskiya kai na ɗinan da ke gani a kwankwansa yake. Ba caji. Mu lallaba mu shiga kemis. Samu ko kwalba ɗaya ne.
Ai fa dama ke na gano matsala tunda na ganki dai jikinki dai gashi dan na san akwai matsala.
Wayyo kai na, ai na fa san in zan hau gado in ga ina lu lu, amma wallahi in hau yi sai in ji duk wani iri.
Abun ake da ba. Kin ga to mu je yanzu dai mu sai mu abun nan. Kar ma mu tsaya wani surutu kuma a ce ma mu je ma a ce ma babu, zo mu tafi kawai.
Ah, mu je mu je mu je mu je mu je mu je mu je.
Abu yayi fa.
Kin ga wannan wanda ya zo ya sauke motar rawar kafa da yake a kaina, wannan sabon yankan raken. To bari in gaya miki. Lallaɓa su zani, mu zara zaren, mu yashe su, mu nuna musu mu tabbatattun 'yan bariki. Kin gane? Abin da nake so da ke, kar ki yadda dan na ga da wanda ya kyankyasa, ya kyasa ki. Su rinka sauke mu a titi. Kar mu yadda mu nuna musu gidajenmu.
To dama yaushe?
Shi ki son zama da ke.
To ya za a yi dama ka nuna musu gidanku? Eh? Ba dai sun ce za su zo ba? Ai mu haɗu a can.
To kin ga, ni na san me za a yi. Zan lallaba in shiga gida, ke ma ki shiga gida. Zan kira ki a waya in gaya miki ya zami mu yashe su. Sai kin ji wayata. Na ji an ce kin je gida nema na.
Ƙawata, kin san abin da yasa na je neman ki har gida? To gaskiya ba wani abu ba ne ba ƙawata. Kina ji ba? Na zauna na yi karatun ta nutsu, na yi tunani, na duba, na ga wannan fa halin da muke ɗora kanmu a ciki ba fa hanya ce mai ɓullewa ba. Shi isa ma ni gaskiya na nutsu. Eh?
Duk wani abu da kika sani ina yi na daina ni yanzu. Yanzu ma makaranta na je na yanko fom na Islamiyya, zan koma makarantar Islamiyya. Kuma idan ina makarantar Allah ya bani mijina, sai na yi aure je yanzu na gidan mijina lafiya. Wannan rayuwar ba mai wani ɗorewa bace ba ƙawata. Kin ga mu daina duk abin da muke yi.
A'a, ustaziya, hata makarantar Islamiyya? Abin dai ne an raba nika da akuya. Islamiyya, wata Allah daga sai ke?
Da gaske mana.
Amma ke dan Allah dan Annabi, waye miki wannan wa'azin? Dan Allah ki dawo hanya madaidaiciya. Ki zo mu tafi harka.
Kin ga ke yanzu har yanzu ba za ki fuskanci mai duniya take ciki ba ƙawata. Eh? To kin ga dan Allah dan Annabi tunda haka ne daga yanzu ni da ke ina zaman da muke yi da ke dan Allah duk lambobi na wayata na waya ki goge.
Au, ai ni tunda kika fara wannan waƙen naki tun daga lokacin da goge ki a zuciyata. Ke tunani ke waya sai kin ga ban goge nan ba waki?
Ki goge duk wata lamba ta ki manta ma kin sani kin taɓa mu'amala da ni ko ba ni babu ke ki je kawai shikenan.
Ni na fi son ƴan iska ƴan uwana Allah ya kawo su mu nan da ke gani. Mu iskanci. Ai ka Allah ya karan da zai juya mana baya. Ya juya kawai ya kalle mu.
Kai ma rashin sani ne kawai ya kawo ka. Mafarkin da ne shine na mutu. Ina cikin wata ƙazantacciyar rayuwa. An saka ni a cikin wata iriyar wuta wadda ba zan iya faɗar yanayinta ba saboda tsananin ban tsoronta. Shi ne dalilin da ya sa na yanke shawara barin wannan ƙasƙantacciyar rayuwa ta bariki. Amma duk da abin da na gaya wa su Jamsi da na gani a mafarkina, su ko ɗar ba su ji ba. Ƙarshe ma sai cewa suka yi ni ƙaramar 'yar bariki ce, duk da cewa ni seniors ce a cikin gidan. Bayan na dawo gaban iyayena ne, sai na koma makaranta. Na ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya. A ɗaya daga cikin ranakun da nake zuwa makaranta ne ka gani.
Ki haƙuri Ikilima akan duk irin abubuwan da ne miki. Ni kaina ba halina ba ne. Sharrin shaiɗan ne. Kuma na faɗa tarkon zi ne. Kin san kuma zi ba ƙaramar ƴar bariki ba ce.
Ni dama ban ɗauke ka a matsayin kamun laifi ba. Ko ma haka ne, na yafe maka. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Yau da Allah ina son in baka haƙuri da abin da ƙawata Lubabatu ta gaya maka. Saboda ita ta ɗauka cewa baka bani kulawa ne yadda ya kamata. Da kuma Umma. Duk da dai Umma ce mata ne kawai baka dawowa gida da wuri. Lubabatu, daga ina kuma?
Na'am. Dama aikin ne shine nace bari in biyo ta nan mu gaisa kwana biyu ba mu.
Ko? Ai ko na gode ƙwarai da gaske sanda zuwa. Ya rana? Ya kike? Madalla.
Ya na ganki a nan?
Shanya kin ga nake ki sai saman namu idan aka yi wanki dole sai an zo ƙasa za a yi sanya. Shi yasa na sako nake yin sanya a nan gurin.
Ayya, to ina mai gidan naki?
Ya je kallon wasa ne, shi yasa.
Kallon wasa.
Eh, kallon wasan ƙwallon ƙafa ya je.
Dama yana kallon wasa?
Ina abokin nasa Isa? Wallahi shi ne tun baya so har sai da ya koya masa kallon nan. Ya koya mai son kallon wasan nan. Shi ne suka tafi tare, yanzu ma sun tafi tare suna ta.
Ikon Allah shine ya baki ke kaɗai.
Eh, ya je kallon wasa fa. Wasan bal, kin san matasa akwai son kallon bal.
To yayi kyau.
Shi isa suke zuwa su kalla.
To ni zan koma.
Da mun je sama kin dan sha wani abu ga rana mana. Ai ya kamata a ce kin sha wani abu.
A'a.
Haba ke kuwa.
Ai ba zama ya kani ba dama.
Tafiya za ki yi kenan? Eh, zan tafi. To shikenan na gode. Ki gaida gida.
To na gode.
Na gode, ki gaida gida, ki gaida su Umma.
Yawwa, sai an jima.
Na gode. Ina ta neman ka a sama ban ganka ba, dama nan ka sauko. Haba yayana. Wai me yasa kake min irin waɗannan abubuwan ne? Gaba ɗaya na lura tun da abin nan ya faru wani farin ciki ya gudu a cikin gidan nan. Ba farin ciki babu walwala. Babu hirarmu da muka saba yi, ko abinci na kama da ka fara ci sai ka ce ka ƙoshi. Me yasa kake min haka ne? Wayannan abubuwan fa ni ya dace a ce na yi maka saboda ni kama laifi, amma na ce a bar shi ya wuce. To bai kamata a ce kana yi min haka ba fa.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wannan abu da ya faru ya wuce. Kaji. Yanzu ni in kana son ka ga farin ciki na gaskiya, ka zo mu shige mu hau sama mu je mu huta. Kaji.
Shikenan, mu je.
To me kuma ya faru? Eh?
Ni ma ba komai. Kawai tunani yake yi a cikin rayuwata. Tun daga lokacin da kika zo kika kama mana zai akan gadonki, baki canja min ba, baki ƙaurace min ba. Farin ciki bai bar cikin zuciyarki ba. Ƙarshe ma abin da baki min da na kulawa kika dawo kika ƙare min abin da ya fi wannan. Wannan abin ya sa ni hankali na ya tashi. Ya sa kullum zuciyata tana wani sake-saken tunani ko kuma akwai wani abin da kike da zaki nan gaba, abin gaba ɗaya na tayar min da hankali a cikin rayuwa.
To yanzu duk wa'innan abubuwan da ka lissafa, ai ya zama wajibi na ne na yi su. Domin ku ni bauta aure na zo yi, kuma aljanna ta nake nema. Kuma duk macen da za ta samu aljanna sai ta bi mijinta. Aljanna nake nema a ƙarƙashin ka. Tabbas lokacin da abin da ya faru, na ji tashin hankali, na ji kuma baƙin ciki. To amma daga baya, da na samu nutsuwa, sai na ce to, ƙarshen ta ma laifina ne. Tun da ƙarshen ta akwai abin da ba na iya yi maka ne. Shi isa hakan ta yawo. Kuma na yi tunanin gano wannan kuskuren na da in gyara shi. Amma ni yanzu abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi wa'innan abubuwan su wuce. Abin da ya faru ya faru, amma ni na yafe maka. Komai ya wuce, ka manta kamar ma bai taɓa faruwa ba. Mu ci gaba da zaman mu lafiya kamar yadda muke yanzu. Ka ji mijina?
Ki ba na gode.
Dan kamar saƙo ma na ji ya shigo a wayarka, duba.
Sunana Aisha 'yar gwamna. Daman cewa ne bara na sanar maka Allah ya yi wa Ziya rasuwa. Ta rasu jiya, kuma a kalmarta ta ƙarshe abin da take faɗa, don Allah in sanar maka ka nema mata gafara a wajen matarka akan abin da ta yi mata, ko da bayan baranta. Wasalam, sabo daga Aisha 'yar gwamna. Mutumina, ka ga dai abin da kake gaya min ko? Maganar nan ka gaya min ita har na so ma na ji haushinka. Wallahi, wallahi, wallahi ka ji sau uku samun mace irin matar da nake da ita a yanzu ko wallahi za a tona.
Dama ai na gaya ma in baka manta ba, shi yasa na ce ma duk yanda za a yi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Haƙurin nan da na gaya ma shi ne saboda samun mata irin wannan a wannan zamanin Allah yana da wahala, ba ƙaramar wahala ba ne.
Baka ma san me ba, a ce wai ka yi wa mace laifi ta zo ta kama ka a irin wannan yanayin, amma ita ce za ta dinga bin ka tana baka haƙuri har sai da ta lallaɓo ne na haƙura sannan zuciyarta ta yi sanyi. To ni dai na rantse da Allah za a tara mata da yawa, wallahi ba za a samu irin wannan matar ba.
To shikenan, sai ka kiyaye gaba, kuma Ubangijin Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ƙara zaunar da ku lafiya.
Babu abin da zan ce mata sai dai Allah ya saka mata da alheri. Dan na rantse ma da Allah, na rantse ma da Allah, zuciyata ba irin abin da bata raya min ba, kai ka riga ka sani.
Haka ne.
To gashi yanzu amma komai ya wuce, kuma mu ma matsalan mu ne, gane ganen mu ne ja mana sharrin shedan ne wallahi. Amma in Allah ya yarda wannan abin ya zo ƙarshe,